To alhamdulillah. Mun ji batu da ake mana akan abin da ya shafi wannan mutanen Annabi Salihu ko? Aka ce mana da gumu ta gumu, sai suka shirya makirci, inda aka ce mana inna wa qalu taqasamu billahi ɗin nan. Suka yi alkawari a junansu za su kai wa Annabi Salihu hari da shi da mutanensa, amma kowane ɓangare ya kawo mutum ɗaya. Kowane ɓangare, yanzu misali a ce 'yan sanda da ɓangaren sojoji da ɓangaren DSS da ɓangaren duk wani ɓangare ne na tsaro da ɓangaren al'umma ita ma wadda take ganin cewa bata yarda da gwagwarmayar Annabi Salihu ba. Aka haɗa baki gaba ɗaya kuma aka yi rantsuwa, shine ta ƙasamu billahi. A yi rantsuwa a juna cewa kowa ya saba laya ba zai tona asiri ba, ba za a ji daga bakinsa ba. Kuma za a haɗa baki gaba ɗayan aka wayi gari aka ga unguwar Salihu amma da kaca-kaca an kashe Salihu, an kashe na tare da shi. Sai kowa ya rantsuwa ce su ba su san ma da wannan ba, su lokacin ma suna mitin a Abuja abin da yake faruwa a Zaria. A gani ko? Sai ce su duk kowa kuma a haɗa baki su ce ba za kowa ba zai ya fidda likin na abin da ya faru ba. Ka gani? Kaga sunna Allah ko? Iri ɗaya. Kamar misali yanzu abin da jahiliya ta haɗa, ba wata tsiya ce Boko Haram, ba wata tsiya ce yan bindiga, ba wata tsiya ne yan kidnapper ba, face hanyoyi na kare iko na gwamnati a Najeriya take ko ina take. Saboda haka ko lokacin da aka samar da Boko Haram nake gaya muku, wata muna karatu da wani dattijan malamin mu, ana rikicin an kashe Mamman Yusuf, muna makaranta lokacin, sai yake cewa wannan fa da ku ake. Tun lokacin Boko Haram fa da aka kashe Mamman, ya ce da ku fa ake ba, wannan fim ne suke, amma fa malamin ku fa suke hari ba. Haka ya ce a ce kuma yin lokaci yake ce akwai wata runduna da za a haɗo daga gabas ɗin nan za ta bullo ta tunkari malamin ku. Sai gashi sojojin Najeriya inda suka yi kamfen ɗinsa na farko a Jigawa ne, suna kammalawa suka yi Zaria. Lokacin da dattijan malamin nan yake faɗa, to da kalmar daga ciki da yake gaya min ya ce amma in wannan lokacin ya zo, shawarar da zan baka, kar ka yadda ka shiga cikin waɗanda za su ha'inci malamin ku, za ka taɓe. Wannan haka malami ne na sauro a gefe. In wannan a lokacin wannan abu zai faru, kar ka yadda ka shiga cikin wanda za su ha'inci malamin ku, ya ce min za ka taɓe. Sai daga bana ya faɗa da ya gaya min wannan magana. Ya ce sannan kuma daga cikin manyan wanda za su cutar da shi, kar ku aminta da danginsa na jini, domin za a amfani da jininsa wajen lalata al'amarinsa. Wannan batun duk ba Boko Haram wannan malamin yake gaya mana wannan abin da yake faruwa yake ganin sa practical kawai gashi na yana faruwa abin da wannan malami yake gaya mana. Kun lura? To ka kaman haka. Amma lokacin yake ban labarin cewa akwai wani mutum da ya zo ya same shi yake cewa ana haɗa wani target a ƙasar nan, za a zube wasu rundunoni a cikin daji. Ɗan Hausa sai ya gwammace uwarsa ba ta haife shi ba, domin in ya fita gari da nufin zai gudu ma abin da zai tara a daji gara ma ya tsaya a garin. Jami'an tsaron cikin daji sun fi ma na garin kunci, kuma duk jami'an tsaro ne. Sai gashi wannan abin da yake faruwa a yanzu iri-iri, batun kidnappers da manya-manyan makamai wai a daji, wai gwamnati ba ta san da su ba. To shi Tinubu ya sauka mai ba su kujerar, an haka ne ya san bai ƙarfi. To dan ku sani kan sunnan Allah ce gashi nan mutanen Annabi Salihu su suka fara irin wannan abun cewa za su zo su yi masa kwab ɗaya, kuma dukkan wani ya ce sai da ma kowa ya rantsuwa da abin da ya yi imani da shi cewa ba za su tona asiri ba. To shikenan aka ce mana wa makaru makaran. To shine muka tashi yau ayar da muka tashi cewa sun haɗa wannan makirci na batun cewa ai wa Salihu kwab ɗaya ta inda kada ma wani ya gane kuma ka a tona asiri. Allah ta'ala sai ce to wa makarna makaran, mu ma sai muka haɗa namu target ɗin. Sun haɗa makirci, mu ma mun haɗa namu target ɗin wajen hana yiwuwar abun. Na farko ma da suka je waƙi amma ta ƙiwa Allah ya samar da abin da ya firgita su da shi, ba su iya zama zuwa kusa da abin da ya shafi Annabi Salihu ɗin ba. Ka gani ko? To shine yake cewa anna dammarnahu. Menene makircin da muka haɗa? Allah ta'ala ya ce mun dirkake su, shine anna dammarnahum.
Mun dirkake su, wa qaumahum, da su da magoya bayan su, ajma'in, gaba ɗaya. Ba an gaya mana fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbi? Bayan sun yi waƙiyar naƙatar Salihu, ya suka zo ka ce Salihu ma gaba ɗaya za a je a haɗa da almajiran nasa. Nan kuma Allah ta'ala sai ya ce an ƙi. To shine aka yi masa fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Sai ya zama tis'atu rahat ɗin nan, Allah ta'ala ya ce an wa ahlaka abin nan, Allah ta'ala yake cewa da wannan tadbiri nasu mu ma muka tsara abin da muka tsara, jazainahum bi irsalil azabi alaihim, muka turo musu da azaba, ita ce wannan wa arsala alaihim abin nan, menene ake gawo ne ce fadamdama alaihim bi dhanbihim fasawaha. To bayan nake so kazzaba samudu bi taqwaha idan ba za ashqa fa qala lahum rasulullahi naqatallahi suqa fa kazzabu fa qarwa fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Allah ta'ala kuma ya ce wala yakhafu ko fala yakhafu uqbaha, bai tsoron abin da zai biyo baya. Kun lura yanzu gwamnatin Najeriya da tattaran mana, ai kaga tsoron abin da zai biyo baya shi yasa suke kama kame, ai tarewa sojoji hanya muka yi. A sai mutane ce a eh lalle me ya kai su tare sojoji hanya, amma da ba su ce an tare hanya ba me zama za su ce? To me suka yi? Wanda ai zalunci ne. Yanzu duk wanda aka kama Abuja din aka je aka tattare mata hijabi da sauransu. Jiya ma aka turo min wani boys na wani daga cikin wanda ake tsare da su, ya sa a ɗaya daga cikin yan uwan an kwakwace waya, amma shi ya san hikimar da ya tasa tana tare da shi. To sai ya kira wani yana kuka ce a samu wanda aka san suna da wani ta cewa mutanen nan ga irin nau'in azabobin da suke mana, sannan kuma har wala yau guri ɗaya suka haɗa mu da maza da mata, gu ɗaya suka haɗa mu da mazan da mata suka rufe. An lura? To kaga misali waɗanda suka kama su arna ne, ba su imani da addinin musulunci ba, ko da akwai wata asakala a tsakanin su, ai tunda musulmi ne ya kamata a kiyaye. In suna da addini ya kamata su kiyaye addinin nan, ko kiristanci ne. In suna da muruwa, muruwan nan ko da a maguzanci ne, sun san kiman mata, sun san kiman maza. To amma har a halin yanzu ɗin nan, in dai ba zuwa ɗazu suka raba su ba, an ce haɗa suke waje ɗaya da maza da mata. To ba matsala, sunna ce kuke aikatawa, mu ma kuma sunna ce take aikatuwa akan mu. Fatan mu dai Allah ta'ala ya ba mu sabati. Kun gani ko? To Allah ta'ala ya ce sai ya zamo da wannan tadabiri nasu muka saukar da azaba, wa hum la yash'uruna, ba kuma tare da suna da shi'urin cewa wani abu zai faru ba. Kun lura? Kaga wannan muna abin da suke mana, ba sa jin wani abu zai faru. Ba ma iya kashe mu ba, a'a, wulaƙanta mata, suna da sutura su ta addinin musulunci, su ma suna raya musulmi ne. In ma kiristoci ne, suna raya kiristoci ne. Annabi Yesu Almasihu shi ma ya zo da lullubi. A nemi tarihin Maryamul Muqaddasa, za a ga duk inda sai da Maryam take a lulluɓe take. Wannan umarni ne na Allah, mata su yi lullubi. Suka keta wannan duk ɓangarorin gaba ɗaya. Ka gani ko? Suka sa mutane a cikin halin da suka ga daman saka su a ciki. Ka gani ko? To shi Allah da Allah yake ce mana abin nan, jazainahum bi irsal al'azab alaihim wa hum la yawa la yash'urun. Din ita ce take mai da mu baya. Ba sa jin wani abu zai faru a ransu, ba sa jin komai, kawai suke kawai su an bata musu rai, suna faɗa da maƙiyinsu, ba sa tunanin me ya kamata a so, ba ma su san wata ya kamata ba, balantane ma. Na ga sun fito da wasu abubuwan da suka ce sun kama mutane ma suna ta magana a kai. Na ga ma wani ya ce ni ban taɓa ganin inda wayoyin sailula suka zamo makamai ba. An lura? Tunda duk mutanen wayoyin sailula ne ya kuka nuno, sai kuma addina wa'anda ma ba fidda su daga leda ba. Nace kai, kaga wannan sun manta. Ai da kuka so sai ku cire ledodin ku dan wawwatsa musu, ko suna da hikima, eh, suna jiƙa Lipton. In suka jiƙa Lipton sai su dan wawwatsa a baran da na tsatsa. In takarda ce da dawo tsohuwa, sabuwa ce gada gauta ce, ai tsohuwan alƙawari maza maza ta bushe. To da ku jiƙa Lipton mana ku dan sa sai dan ya tsatsa, sai ku fito da su a bubbuɗe, wata mata dan mammalgwaɗe, amma kuka kasa babi a leda kamar a gasar kurmi, ko kuma kisa aka yi da su ba mai jini a cikin takubban. To kaga nan ma Allah ta'ala ne ya kama su. Su ba su san abin da suke ba. Sai na tuno kwanan nan da yan zanga-zanga suka yi zanga-zanga, aka yi musu sharri, jami'an tsaro suka fasa shaguga, suka kashe yan uwansu, suka kona gari. Sai aka ce yan zanga-zanga ne. Malam Yakubu ya ce mu da an mana a waƙiyar John Madaki. Sai gashi an tura wani jami'in tsaro ya je sajan wane, ya je ba tsari ya siyo adduna sababbi, Da gariyo. Kawai ana kai mu kotu sai aka zube su. To Allah ya sa mun sani ce a wannan ai wane ne je ya so sa ba tsari a rumfan wane kaza. Sai suka tarzace a Imana kuma ce za ku rinka ba tsari haka? A ba tsari sajan wane ya je ya so jiya ai a shagon wane kaza na kaza ne aka siyo. Yana kurkuku a hannunsa amma aka yi ba. To su banzaye ne, wawaye mahaukata. Wawaye mahaukata. A gani ko? Sun ɗauka al'umma su ba su goyon baya. To ka taɓa ganin adduna sababbi gadagal a ce wai mayaƙi ne ya zo da su? Da ma ta kubba ne a cikin kube. To ko shi za a kalli kube din a ga yaya yanayin zai yake an taɓa ma makala shi a kafaɗa wannan. Amma kwa kawo adda sababbi gadagal saboda dai ku batattu ne, ba ku san me kuke ba, kuma ba ku da wata idea ko guda ɗaya. To Allah ta'ala ya mana maganin su. Wannan ya gwada cewa sun ji tsoro a ba su ruwan maɗaci ne kawai ko rubutu ba. To shine ke cewa wa hum la yash'uruna bima makarna hum bihi. Ba su san target din da muka haɗa musu ba akan abin da suke. Wal makaru ya ce ibaratun an taharri lil asbab al haqa abin nan khafiya. Shine abin nan ibara ce akan mutum ya kardado al asbab al khafiya, wasu abubuwa na ɓoye, lil wusuli ila al maqsad, saboda ya cimma wani muradin su. Ka lura? Ba su san Allah ya haɗa musu target din za a gane sabuwar da suka siyo, sai musu target din mantar da su, su cire musu ledoji, su dan sa musu wani abu da za a gane addunan tsofaffi ne, ko baka lura ba. Daman ba su da daman siyo odar bindigu su ce namu ne, sun san suna ka ce a ƙarya ne. Malam Zakzaky ma ce bindiga kayan mahaukata ne, sai suka samu wai adduna da sauransu, wai mu ne aka kama ne. To ko ba komai wannan kaga ai mu kan mu ta gefen mu aya ne ko? In kaga mutum ma da adda a cikin mu daman nasu ne ko? Kuma adalci na malaman harka, Malam Yakubu tun farkon waƙiyan nan da suke ƙoƙarin su turo mana bindigu cikin harka ana ba a so. An lura ya ce ko ɗana ne ko gan shi da bindiga ko danƙa musu nasu ne. Kaga ai karewa a ce ɗan baraza da yake ne ko? Malam Yakubu ya ce ko ɗana ne aka gan shi da makami a danƙa shi hannun jami'an tsaro nasu ne ba namu ne. To ina kai dan kaga wani ana ce masa baraza ne ka sani ko yana kiransa kansa ma ko dan caji caji ko dan kaza ko me yake kiran kansa a cikin harka wannan ɓangaren kuma ko muhimmancin sa ka gan shi da bindiga me ya kamata mi? Sai mu ce dan uwanmu ne? Ga naku ne gashi nan. Shi ya kashe wani naku gashi nan sai mu ba su abin su. Wai ai ƙarshen adala kenan ko? To haka ne na san akwai wasu wawaye da suke cewa da sai da ya ce ɗin nan ba a tara hanya ba. Sai suke nuno hotunan su kuka shedan da suka zo da masu bangazan masu kafaɗar da sauransu. Sai da ya ce duk jami'an tsaro ne. Ko? To dan kaga mutum da fuska ka san shi baraza ne ko yana cikin wasu ma ana ce masa yan caji caji. Sai aka ce jami'an tsaro ne babu jami'an tsaron a ciki? To su jahiliya sun sani duk abin da yake faruwa sun san su ne. Sun san harka tana nan yan harka suna nan kuma da yan raka-rakar da suka zo ciki aikinsu ba zai taɓa zama makamin wai rushe harka ba sai dai su su rushe a ƙashin kansu. Ka gani ko? Duk wanda ya gani da makami ko mun kankanta wannan makamin na jahiliya ne kuma kowa ya shi ko yana rawani da abaya. Ko yana rawani da abaya to ba almajirin malam zikiri ba ne ba da shan jahiliya ne a cikin harka. Amma mu an hore mu ne akan zikiri da salloli raka'a 50 a kowane wuni da karatun Qur'ani da yawaita salatin annabi. In wannan ne kuka ce kun kama da karanta Jeshil Kabir ko junction ma suke ce mata. To shikenan junction din ne mun ji. Ko sunan da ba su iya ba. To daɗa duk wanda ya gani da makami ba namu ba ne ba amma da yake suna da yan ganzagi a gefe ya gaji ana ta surutai. Na ji wani ma yana magana wai ai shi malam zai ya daina mu'amala da masu ilimi. Shi yasa dole ma a yi hauka. Ya wulaƙanta malamai ya yi wane ne da wane ne ya ce kai co kuma shi wannan fa mai ilimi ne. Wai ya karatu karatun ma a ɓangaren shi'a ya ce ya yi. Yana ta kawo ayoyi kala kala kala. Sai na ce kai co wannan ma Allah nan sukan karanta mana tarihi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Cewa da za a je yaƙin Khandaku da Annabi Muhammad ya kira shi da cewa shine yaƙin musulunci tsantsa ya fito, kafirci tsantsa ya fito. Amma kafin a tura musulunci wa aka fara tura? Ɗaya a cikin wanda su malaman sunna suka ce ana ce musu kufra wal fusuqa wal isyan. Ɗaya bayan ɗaya da aka tuttura, sannan aka tura al-iman. Manzo Allah bai san cewa su ba su cancanta ba, ya danka musu daga ma ya bar wanda ya cancanta. Sai da kansu suka je sai ga eh ba su ba ne. Su ma na cikin na tare da annabi da sai ganin wani girman sa ya kai, ya zo gaban sa ya ce ba shi ba ne, su ma sai gane ba shi din ba ne. Kuma Amr bin Amr ya yi kirari, ya yi kirari, ina mumini, sai shiru. Kuma hadda annabi a wajen ma da ya amsa. Ali ya miƙe ya ce zauna, karatu ne ake. To ai a wannan karatun ne ɓatacce in ya zo ya ce zai iya sai a sakan masa. Wannan makarantar ta annabi Muhammad ita ce muke a cikin yanzu tare da malam Zakzaki yake yi. An tura wani ya dawo ya ce ba zai iya ba, aka tura wani ya zo ya ce ba zai iya ba, aka tura wani, sannan aka ce gobe za a tura wanda Allah da annabi suke son sa, yake son Allah yake son annabi. Yanzu lamari ya dawo hannun wa? To ita ma harkar tana nan, ma'abuta harkar suna nan, kuma lamarin zai dawo hannunsu. Abin da yake faruwa bai da bambanci da wancan. Lokacin da suratul bara'a ta sauka, annabi Muhammadu bai san cewa wanda ya fara tura bai cancanta ba, bai sani ba. Jahilci ne, san rai ne na annabi yasa ya fara bashi ya tafi. Yana tafiya mala'ika Jibril ya dawo, ya zo ya ce kai ake so ka je ko wani mai matsayinka. A ce okay to wani dawo, har ya dawo ya ce ba dai laifi ne ba aka a wannan sako ne daga Allah ya ce ka dawo ba kai ba ne. Shi yanzu bai gane ba shi ba ne, sauran al'umma ba su gane ba su ba ne ba. To irin wannan ne ai mu ma yanzu aka danka hannun wanda kake ganin cewa wasu ne harkar take hannun su ne da kansu nan gaba za a gwaru ma ana cewa ba a ƙwace yaro galma, wannan galmar da kansu za su ajiye ta. Idan za ku fasara malam Zakzaki cewa wai yanzu mu'amala yake da jahilai mahaukata, ba haka ba ne ba. Wasu ma ku kuka turo su sai aka danka musu din, ku gani in harkar ta mutum ce ba ta Allah ba ce ba, ko baka lura ba. Haka nan yaƙin a Khaibar, ko nan ma ba a tura tura ba, an tura wani ya dawo, ba annabi ya tura shi ba, aka tura wani ya dawo, ba annabi ya tura shi ba, aka kuma tura wani ya ce din ni na tura su, to zan tura Ali. Ko lura ba, duk wannan rashin sani ne yasa annabi yake haka, ya ɗauki addinin ka cokam da jagorancinsa ya danka a hannun wanda bai cancanta ba. Ko hikima ce ta mai da'awa, hikima ce ilahiyya? Ku ba na amsa. Na'am, ba jahilci ba ne daga annabi? Na'am. To me yasa ake zargin malam Zakzaki da wannan abubuwan da yake faruwa a yanzu? Ko ba magana da tarihin musulunci ne? Ko sunna Allah tana canza ne? A na biyu, nan mun karanta suratul adiyat sanda muka karanta zilzal kai awadil yabis ɗin nan, wani sansani na Yahudawa na wancan lokacin, Najarana ne da Kainuka anawa ne suka haɗa gungu gungu na Bani Isra'ila ta wancan lokacin a Wadil Hashish, wasu sai masa Wadil Yabisi, wani guri da suka shiga ba dama ka shigo wajen sai sun ji takunka, saboda wajen duk bushishin ciyawoyi ne suka shiga tsakiya suka sansani, duk wanda zai shigo in dai an to sai sun ji motsi. Wadil Hashish sai da aka tura wani aka ba shi jagoranci ya je ya dawo. Ba za ka iya ba aiki na ba ne, wane ya je, wane ya je. To wannan sunna ce muke akan ta jama'a. An lura idan wani abubuwa har wala da za a gani yana faruwa, ko kuma a ce ko harka ta rushe. Yanzu ba da annabi Muhammad aka yi yaƙin Uhud ba, Allah mai ƙyale kafirai sun yi kamar sun yi galaba ga mumine ba, daga ciki har bala'i sai da ya faɗa hakan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tambaya, me ya ja wannan abin na Uhud? Biyayya ga jagoranci, saba umarni. Na'am. To duk halin da muke ciki a harka a yanzu, wannan dalilin ne ya ja shi, kuma shi ma sunna ce. Ai shi yanzu ba wanda yake neman yaddan matarsa yake, ko ba haka suka ce ba? Mace ce take juya addinin, shi ma sunna ce. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Me aka faɗa gaba? Annabin da shi Allah yake tabbatar yin mara za ta azuwa ciki, shi matan ma da yawa ne a lokacin.
Amma wani dalili yasa ya ban musu abu, aka ce me yasa za ka haramta kanka abin da Allah ya halasta ba? Su sun san me wannan abin din da ya faru ai da nake faɗa. Isho ila wani ya ce ai da bambanci, wancan kaza ne, wannan kaza ne, amma dai sunnar da iri ɗaya ce. In kun ce ya zuba musu ido haka ce a ba za ka zuba musu ido ba. Da Allah ya tashi magana ya ga annabi abin da zai yi, da suka gwada ba su yadda ba, me aka ce? Wa in tazahara alaihi fa inna Allaha huwa maulahu wa Jibrilu wa salihul mu'minin wal mala'ikatu ba'da zalika. Ba haka aka ce mana ba? To wannan ma sunna ce. Kuma kowane abu da ya gani a makarantar Annabi Muhammad ne ake ɗauko ake, duk da suna cewa shi malam, shi masu magana sun ce jahilci malam Zakzaki ne ya ja wannan abin da yake faruwa. To ɗaya bayan ɗaya kowanne an yi shi a baya. Kuma ku malamai ne, na sani, ni na san ni jahili ne, amma dai haka na ji malamai suna faɗa. Duk waɗannan abubuwan Annabi Muhammad ya danka, bari in ƙara. Ba Annabi Muhammad ya yi wasiya ba, wace a bayansa? Na'am? An bi shi? Da Imam Ali ya ƙyale ake tafiyar da addini ba a hannun ahalinsa ba. Maslaha ce ko gajiya ce ta Imam Ali yasa ya ba su suka yi ta yi, har sai da kansa suka da suka ce gashe ce an yi dawa ta farko cewa muna so ka karɓa amma ala sunnati wane da wane, bayan sunnan Allah da Annabi, ce a shi sunnan Allah da Annabi zai bi. A nan ne Usman dan Affan ya ce shi ya da zai bi sunnan na ɗayan da na biyun ma da ta duka. Nan ma da ya karɓa, nan ma dai abu yayi abu. Da aka dawo wajen Imam Ali ya ce shi fa sunnan Allah da suka ce ai mun yadda, mu muka ce mun yadda abu sunnan da Allah da Annabi. Duk waɗannan abubuwan da suka faru Imam Ali ma'asumi ne, amma ya irin wannan zuba idan na malam Zakzaki ga addinin, ga jagoran addinin, amma ga wasu suna ta wasa da addinin. Kuma yanda kuke ku na gefe kun ɗauka ilimi ne, to bari mu kaddara ku da tunda Yahuda a gefe suke da suna da ilimi, sai su ɗauko tambayoyi manya-manya a addinin musulunci, sai su ce in ba an samu su ba wallahi Annabi Muhammadu ba gaske ba ne, ba shi ba ne ba, domin shi halifansa yana da ilimi. In aka kawo tambayoyin sai kasa, sai a ce eh wani ya lallaba ce a je a ga Abu Hasan, musulunci zai ji kunya, sai Imam Ali ya zo sai ya warware mas'ala, sai ya koma gida, su kuma ya ba su a yanda suke haka suke so. Kuma mun san ka'idar da Annabi ya kafa Imam Ali nan mun karanta bayana, in sun baka al'amari ka karɓa, in sun ba su karɓa ba, in ka samu magoya baya mutum 40 wanda suka tsoro bisa sunna da, to ka kwaci haƙƙinka. In baka samu 40 ba ka bar su. Kaga shi ma duk da umarnin manzon Allah ne ko? To 40 ba bai samu mutum 40 ba bayan manzon Allah da ya ce su fito da safe mu haɗu a masallacin Annabi, kowa ya yi kwalkwal na tare da ni ya yi aski saboda ya gane kan da zai girba. Amma Imam Ali bai ma samu mutum 10 ba, sai ya zuba ido ya ƙyale ko. To wannan duk sunna ce. In kun ce an ba abu a hannun jahilai, to an yi ƴaƴan na farko ne su ma yanzu aka gwada aka ba su su gwada su gani in abin nasu ne. Amma dai lallai wannan bawan Allah tabbas muna da raja'i dangane da shi har yanzu, har gaban yanzu, har abadan abadan. Abin da muke so wannan mubaradi muke ba, nasiha ce muke. Idan mutum kana da kiyayya da mutum ko bai kamata kai tsaye duk da shi mai radin zaka je kan kama suna a zaliman wanda kuma lokaci guda ce a zalimai ne, amma wannan mun san shi ma dai yaudara ce. Sai ka kuma wannan ma suna da ima ba shi ba san a zaliman nan. To ko dai sai ne na mai izu an lura ba haka ba ne ba. Kun ce an bar al'amari a hannun wanda bai cancanta ba, to tun farkon addini na haka aka to haka aka to in maslaha ta kama sai a yi. Imam Hassan yana nan ya zuba ma hawan ido ya ta abin da ake. Imam Hassan shine wakilin manzon Allah a wannan lokaci, har ta kai kan mustawar da Imam Hussein salamullahi alaihi wazifarsa ta akwama ce, sannan kwamin shine ƙarshe abin da zai magance duk wannan dashe-dashen da aka yi, kuma aka yi kwamin. Amma duk aka ne da muke cewa muna faɗa muku ne a matsayinmu na jahilai, almajiran wanda wace bai san abin da yake ba. To akwai idila'at da mutum zai ninka duba, sannan akwai practical da take faruwa a gare mu. Na san kwanan nan Malam Kasim, waye malamin sa, waye jagoran sa? Kun tabbata duniya da lahira kwanan nan ba ga yadda Allah ya ba, kuma na san da gangan Allah ya wannan abu.
Ya tone kabarinsa sai gashi. Ya aka same shi? Na? Yanda aka saka shi. Wannan ba karama bace ba, wannan ba alama bace ba. Bai kamata ta zama mana darasi ba cewa wannan hanyar a daidai muke. Bai kamata ba. Kuma ga ƴan uwanan da daman gaske, wani ma za ga brother ne ba ma a fagen kwami ya shahada ba. Ko baka lura ba, kamar kwanaki wani matashi nan bayan waƙiya ga ɗan da ya rasu shekara 3, matashi ne ko aure bai ba, sai gashi an tono shi lafiya lau. Har wasu ahalin sunna na yankin suke cewa, oh, kaga wani ya ci banza, ya zagi sabai a banza. Su masu faɗa da cewa ana zagin sabai kenan sun ce, oh, ai ka san yana da kirki da mutumin kirki, kaga shekara sa 3 a kabari. Gashi matashi duk gangancin matasa, amma kaga an tono shi yanda aka saka shi bai riɓe ba. Ba abun da ya same shi. Sai suka ce wai ya ci banza, ya zagi sabai a banza. Ba za su yarda da cewa aya ce daga wa ya samu wannan. Kuma wannan professor ɗaya ne ya taɓa faɗa ko suna tattauna da su sai da wata ran. Ya ce ni almajirai na ƙasa ba ta cin naman su. Almajirai na ƙasa ba ta cin naman su. To da Allah wannan ai ya kamata mu tsaya mu duba. In abu ya hartike ya hartike ko ma baya an taɓa irin wannan, kamar yadda na faɗa a baya na ce in kana ce an bar abu a hannun ba a halinsa ba. Malam sai yana mu'amala da jahilai. To ka auna baya katafaran jahilan da Annabi Muhammad ya yi amfani da su da kansu ya sun ce ba su iya ba ce to babul ilmi tashi sannan ta tayi. Ko to babul ilmi yana da 'ya'ya a harkar nan, kuma su ma kansu suna faɗa malamai ne ko, amma sun ce wai ba a yi da su. To daɗa wannan ala sunnati Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ne wannan abin da yake faruwa. Ba kamar da nake cewa ba wai muna raddi ba ne, amma mu akwai wasu abubuwa da muke la'akari da su sai ya zama mun ƙara ƙanƙame lamarin. Kwanan nan akwai wakilin 'yan uwa na sabon birnin Gobir inda aka kashe sarki. To ka san ɓarayin sukan ta kawo hari ne, akwai harin da zai kawo ya ritsa da shi ɗan wakilin 'yan uwa ana ce masa Nasiru Imrana. Ya zamo shi dai a ruwa dai aka gan shi, jefa shi suka yi, ya aka yi duk dai ta yadda ma dai aka yi. To bayan sun kawo harin sun tafi, shi an rasa shi ne kwata-kwata. To sai ya zama tana cewa sai da ya kwana ɗaya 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 takwas cur a cikin ruwa, ba a san yana nan ba. Da ya cika kwana daga Monday ne zuwa Monday, kwana nawa kenan? 7 ko wuni 8 a cikin ruwa. Sai ya zama tana cewa da aka gan shi aka ɗauko shi daga ruwa ba aka fito da shi yanzu, kuma gumi yake yi. Ba wai ma fitin jikinsa ya, a'a, da aka ɗauko shi a ruwan yana tsanya kuma sai ya fara gumi. Almajirin waye? Darajar waye ya samu wannan abun? Ba ma san irin ta. To ni dai ina so in ku ba kwa so. To saboda haka waƙiyar da ake ciki mu tsaya mu tsayu sosai. In an yi tirsha tirsha sai ka rinka tsaya kana duba ce kai akwai abubuwa sharori. Wannan abin da yake faruwa an taɓa irinsa a baya, sai ka ɗan bibiya ka bibiya, to sai ka dawo cikin hankalinka. Lallai abin da yake faruwa a harka akwai manya-manyan bayan Allah mukullasai. To ya an ƙure ilimin su. Sun tsaya jige, wani yana gefe, wani ma yana ɗan magana, wai ya haka ne, hakan take. Ko ya ce ya haka ne, to hakan take. An je an je a ce waya ne, ya ne ne, ya ce eh hakan take kawai. Ko ba ku lura ba? To mu tsaya mu gaskiyar magana, addini yana da wahala. Wata rana Malam Ture yake ce mana, hafizahullahu, yake cewa ita harka wanda ya fitinu daga cikinta ba shine abin mamaki ba, wanda ya tabbata a ciki shine abin mamaki ne a harka. Domin harka yadda ka san dutsen zuba ne, a kwaɓa kalkashi kwaɓin kauri, a yaɓe zubar ita, a ce jama'a ya gasar hawa. Wanda ya faɗo ne abin mamaki ko wanda ya haye? To haka harka take. Haka Malam Muhammad Mahmud Turi, waliyin Allah alhaƙiƙi, ya gaya mana wannan harka haka take. To ku kwana da abin da yake faruwa yanzu, tabbatacce a harka shine abin mamaki. Wanda ya juya baya to ba zai baka mamaki ba, saboda mai irin yadda ake kaɗa ƙwallon da yadda ake tuƙa motar. To fa sai ka dage. Malam Yakubu ya ce mu riƙe bodin nan, yake cewa mota ce in ka shiga ciki ba sitiyari ba giyoyi, amma kuma mota ce ba ta da sitiyari ba ta da giyoyi, kuma mota ce kuma tuƙa ta ake, mutum ɗaya ake wa ita, shi kaɗai ya iya.
In ka shiga kace sai ka tuka wannan mota, ya aka buɗe ma gaban ka, ai ba su tiyari, ba giyoyi, ba komai, yaya za a yi? Kuma kaga mai ita yana tafiya da ita ne a haka. Yace to ko gaban mu ba mu buƙatar mu shiga, muna nan baya bayan ma ba sai mun shiga ciki ba, za mu yi riƙe wannan ya ake kiransa kariyar nan da ake a mota, mu riƙe gam, ko da gwiwoyin mu suna jan ƙasa a haka za a je da mu. Haka Malam Yakubu ya ce. Ba wa batun a gan mu a gidan gaba ma, ballanta ne a ce ko mu mataimakan direban ne, a'a, muna baya bayan ma mun riƙe bodi, bodin ma ƙawahun mu na jan ƙasa irin yadda yara masu ɗadi suke. Ya ce to haka muke a wannan mota. To wannan misalin da Malam Turi ya ba mu da wannan misalin da Malam Yakubu ya, sai mu tsaya mu kalle shi, sai mu zawo. Gwagwarmaya jama'a ba wasa ba ce. Ku kuma na gefe da cewa duk jahilci ne yasa ake yi. To daga cikin jahilcin namu ne duk kun ji abin da muke la'akari da shi. In kun ce yanzu zai ya bar harka ko a hannun mata ko a hannun wanda ba su cancanta ba, duk wannan gwaje-gwajen an yi shi a baya lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. An gama gwaje-gwajen sai a dawo, kamar da na faɗa a baya, gwaje-gwajen sai ka je in baka ji ba yanzu kake ji, to sai mutum ya je ya saurara ya ji wannan gwaje-gwaje ne. Ko ba ku lura ba, saboda a daina guje-guje ko mu taka a hankali, mu nemi alfarmar Imam Hussein salamullahi alai. Suna cewa wai abin da ake yi bai da alaka da Shi'a ko, amma bari in rufe masa wata aya. Allah ta'ala yake ce mana, am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhumul ba'atha'u wad-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu wal ladina amanu ma'ahu mata nasarullah. Me Allah ya ce? Ala inna nasarallahi qaribun. To bala'i da muke gani ban fara gani ba. Aka Allah ya ce kun tsammaji za ku je aljanna, abin da ya samu na farko bai same ku ba. To ashe duk wanda ya tafi ala khatsil Hussein salamullahi alai, kamar da aka ce mana kulli yawmin Ashura wa kulli ardin Karbala, ko wa kulli shaksin ya sunansa Husaini. Sun ce a daina sifanta malam Zargi da Imam Husaini. In dai wannan addinin za ka yi fa, ba za ka taɓa jin daɗi ba. Imam Ali alaihi salam ta yi mana ko dutse ne ya so mu sai an jarrabe shi da maƙiya. Ko dutse ne ya so mu. To jama'a, wannan wahalar da muke sha ba fa a fara ba ma. Sai dai mu nemi sabati wajen Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu. Ita kuma jahiliya ta ci gaba da abin da take, mu ma za mu ci gaba da abin da muke. Amma dai lalle a almajiran malam Zakzaky ba masu tsokana. In ka ga mai tsokana, sako shi akai ciki. Kuma kowaye, ko ni ne kaga bindiga a hannuna, to ni yaron jahiliya ne. Ko ni kanan kila wani ya yanka ya ce Uzair bin Manzir da kansa ya ce shi yaron jahiliya ne. Na dai nan ya ce ni yaron jahiliya, to wani zai iya gutsura ya ce kaga ayan gutsura gutsure. To na faɗa, ko ni ne kaga ni da bindiga a wannan harkar, kamar yadda Malam Koyi ya ce, ko ɗansa ka gani da bindiga, kama shi ka danka. Ni ma ko ɗana ne ko ni ne ka gani da bindiga a wannan harka, danka wa jami'an tsaro su yi muku bayani wa ya bani ita. Su sun san yadda suke su bai mutane bindiga. A nan unguwar akwai wasu da aka kawo bindigu nan unguwar nan haka, wani ɗan sanda ne yake jagoranta bindigar ita ma. Nan haka haka ɗin nan ne namu aka tara ta a wani gida. Wani yaro daga cikin 'yan wannan abubuwan da ake faɗa, ɓangarori da ake faɗa, sai aka ja shi, suna ga suna da suka da shi. Nan nan ne ya kai shi ya nuna masa ga sanan sababbi ne, yana ga addinan nan filfil ya nuna masa, ya ce to kaga sunan. Saboda haka ba za a rinka kashe mu a banza ba. Wai shi baraza ne dan caji, kuma shege dan iska dan sanda ne. Dan haka mu ma za mu rinka amfani da kayan aiki kwanan nan. Ya nuna yaron nan ya ce tun ina shi na fara tsama kirkir ya ce bindiga harka ai yana fitowa shi kenan. Shi inda Allah ya taimake shi, Allah ya yaye shi kenan. To ba za ku iya duk kumbar shaho zai iya ɗauka giwa. To duk farcen da kuka haɗa ba shaho ba gaggafa ba ku isa ku ɗauki ɗan almajirin malam Zakzaki ba. In ka ga mugu a harkar nan, su suka turo shi. Yaransa a harkar nan sun taɓa yin kidnapping, bari in kawo. Sun taɓa kidnapping ɗin wani a Zaria. Ka san da aka kama su me suka ce? Kuma abun haya hannun 'yan sanda ba. Suka ce kun ba mu kunya, kaman ko za a samu da wannan kaji 'yan iska, kaman ba yaran su ba ne suke. Sai suka ce wa kuɗin su struggle ne ya ƙare musu. Yasa suka yi kidnapping, wai za a ba su kuɗin banza.
Almajirin malam Zakzaky ne zai wannan? Da suna yana fafutuka fitowar jagora? To wannan abin ya faru. Suka gina namu da wai da aka cike su ya ce suka wai da yake yan iska ne. Wai kuɗin su struggling, amma su ita jahiliya da yake hegiya ta sani in ta tona masa asiri kununta ne zai bare, sai ta shiru da magana bata faɗa ba. Sun sani in sun isa su fito su faɗa ma, amma da yake yaran su ne sun ki faɗa. To haka duk wata katobara aka in kaga sun yi shiru to sun tabbata ba almajirin malam Zakzaky ne su suka sako shi. Sun san kuma sai Zakzaky hafizahullah da ya tashi zai magana akan abun zai ce wane ne dan gidan wane ai kuka turo ko? In ba Malam Yakubu gaban sa aka kawo adduna a kotu ba ya ce ai wannan jiya ko tura sajan wane a Batsari ya siyo su a rumfan wane na kaza ne aka sai suke tirgai ya aka yi mutanen ne ko dai aljanu ne. To wannan alal akalla shine ba wai raddi muke ba, su kansu jahiliya kuma ba mamaki abin da suke yake ba mu ba, tun da gashi nan ai sunna ce muka karanta ko da aka yi Annabi Salihu, ka gani ko, saboda yana son a yi islahi ga al'ummarsa. To shi ma malam Zakzaky aka ce in uridu illa al-islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Ma salat ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To shikenan wa makaru makarante ba mu makara ba mun ga wannan magana mu ma ko yawwa. To saboda haka sai ya zamo sun lura da wannan al'amari. Sai Allah ta'ala yake cewa ka tsara wani abu na ɓoye wanda za ka magance wani abu ka cimma hadafinka. Wannan shi ake cewa makirci ko target. A ladabi ba za in wa makaru makaran wa makarna suka haɗa makirci mu muka haɗa makirci. Eh, in mutum ya gane me ake nufi da makirci a fassara a arabiyance to kana cewa mu ma muka haɗa makirci. Amma in mutum bahaushe ne, bahaushen na bakano bakanan ma kanan naɗaɗɗe, an lura, to kaga an gaje masa Allah ya ce mun yi makirci zai ce Allah ne yake makirci, to ba makirci ba, target. Sun haɗa makirci mu kuma mun haɗa target, shikenan ko ruwa ta sha. To daɗa Allah sai ya haɗa masa target yake cewa anna dammarna, sai muka dirkake su, muka ahlakana ulaika tisa, muka halakar da wannan mutum tara. Tis'atu rahadun, mafi yawan rahadu in ka ji an ce rahadu to wani gungu ne, gungu tara. Gungun nan ka ce na soja, manpol, normal ɗan sanda, SSS, DSS, menene NIS suke ce masa da sauransu, immigration ne da masu tara hanyar na mai sunansu, da Road Safety, civil defense. Kasan an tashi wani abin ai haka suke haɗo gaba ɗaya ko? To an ka ƙirga su in ma sun kai part tara to daɗa dai haka. An lura? To Allah ta'ala ya ce sai muka halakar da wannan tis'atar haɗin nan. Ba an ce mana fil madinatu tis'atar haɗin ba? To gungu tara ɗin nan duk zai iya amsa mana wannan batu. Wa qaumahum na tare da su al-kuffar butulu ajma'i ne gaba ɗaya. Kafirai can aka ce ko? To kada wani ya ce mun ce da sojoji da 'yan sanda kafirai ko? Amma dai mun kawo misali a aikin da suka yi na cire hijabi. In musulunci ne sun sani, in kahirci ne sun sani, in wauta ce sun sani, in haka ba sai mun faɗa ba. Fatilka buyutum, sai Allah ta'ala ya ce wancananka, ma'ana ka ga gidajen su nan kawiyata kango ba kowa, suna ina? Allah ta'ala ya ce ya halakar da su, ga gidajen su nan sun ba kowa, munhadimatun kharibatun, rugurgudajiya a fatattakakkiya, bima zalamu ai bi sababi zulmihim, saboda zaluncin su Allah ya masa haka. To yanzu abin da gwamnatin Najeriya take mana zalunci ne ko adalci? Abin da na gefe masu ƙaryar ilimi suke mana adalci ne ko zalunci? Duk kowa sai ya auna ya gani. To ga matakin da Allah yake ɗaukar wa wa'anda suke zalunci ko suke goyon bayan azzalimai. Inna fi zalika ai fi halaki haula'i, wajen halakar da wa'annan da Allah ya ce la ayatan, billahi alladhi akwai aya wadda ta ishe a ɗauki izina, ai ibratan liqaumin ya'lamun, ga mutane, li ahlil ilmi, ya ku ahlil ilmi, inna fi zalika la'ayatan lakum, inji Allah. Mu da man jahilai ne, amma nan Allah ya ce mana inna fi zalika la'ayatan liqaumin ya'lamuna li ahli ilmi fa innahum al mutta'izuna bil ibra, Masu ilimi, ilimi na hakika suna suke wa'aztuwa da ibra, aya, darasi in Allah ya tsige. To wannan kenan. Sai ya ce wa anjayna alladhina amanu, sai muka tsayar da wanda suka yi imani salihan, ya ce mana daga kama daga Salihu wa man amana ma'ahu, da wanda ya imani ko bihi da Salihu, sai muka tsamar da su daga wannan sharri. An lura wa kanu yattaquna, kuma me yasa Allah ya tsamar da su? Wa kanu yattaquna al-kufra wal isyan, saboda suna tsoron sa kafircewa Allah wal isyan da kuma saba wa dokar Allah. Duk abin da ce takawa ita ce, tunda da wannan ta sai ta taso bisa takawan nan, wannan takawar ce ta sa kaga an ƙyale wanda kake cewa ba su cancanta ba din. Takawa ce ta sa aka ƙyale su, irin waccan takawa wadda manzon Allah ya shi ma ya dinga ƙyale saboda menene? A ba su haƙin su. Sun rogo da gudu sun ga za su iya, eh to su kenan su karɓa su gwada mu gani. Amma lokaci zai zo su ce ba za su iya ba. A gani ko in suka yi wani aiki ce kuma to wannan ba aikin mu ba ne ba, ya aka yi haka ko ba ka lura ba? To saboda haka Allah ya ce ya taimaki Salihu da mabiyansa saboda su suna biyayya bisa dokokin Allah. Kuma kamar da nake cewa kuma ba za mu taɓa canza ba asalin harkar nan yanda aka ɗoro ta ɗin nan, to kuma har yanzu wannan harkar a haka take, jagoran harkar kuma a haka yake. Zuruf zarfin zaman da makan shine ya jawo kuka gani abin da yake faruwa yake faruwa, amma bata canza ba. Kuma ko an yi katobara ko zuwaye ko waye aka kamo da zumman kashe jami'in tsaro ko wani abu, to ku bibiya a hankali, ku yi adalci. In an same shi ku ji dan waye. Kuma kada ita gwamnati ta ba a hankali, kar ta yi gaggawa kashe shi in dai adalci ake so a yi. In sun tabbatar da wani ne ya kashe masa ɗan sanda da wuƙa ko da bindiga, to da Allah kar su kashe shi, su tsaya su tambaye su tsakani da Allah ya ba shi aikin da yake. Amma da yake munafukai ne, fafa fa sun kashe mutum, da sun kama wanda ya yi ta'addanci wanda su suka sa shi da wuri sai suke operation sai su kashe shi. Saboda menene? Magana za ta fita daga bakin sa na tonan asiri a gare su. To ala ayi halin mu dai Allah muke yi wa, kuma da shi muka dogara ga dukkanin abin da yake tafiya. So saboda haka wannan shine wadhkur lutan, ya ce ku ƙara tuno da al'amarin wadhkur lutan, ai wa lutan wa anjayna lutan kenan. Wadhkur har ka tuna a idan anjayna lokacin da muka tsamar da lutan, annabi lutu, fi zamani qala liqaumihi, lokacin da ya ce da mutanansa, ata'tuna al-fahishata, kwanin ka zakewa fahisha banna, ai tartakibuna luwat, kwanin ka yin luwadi, wa antum tubsiruna, kuna sanar luwadi ba kyau. Kaga malamai ne su ma kenan ko yanzu masu goyon jahiliya kai tsaye, duk da wancan yana dan wai 50-50, ya ce malam zage kifi ma ya saba wa marja'iya, jahiliya ita ma kuma abin da take yi wai bai dace ba, amma dai lokaci guda yana gwada ita din dai ta fi gaskiya. Amma ba ne yake cewa malam Zakzaky wai ya gudu Iraki, ya ba yan uwa da shan wahala, ya gano tattakin gaskiya nan din na ƙarya ne ake yi. An lura kuma saboda tsaba yana so a girmama shi, ko ya yi jawabi ya ce tattaki ana iya taka zuwa masallaci ko wata husainiya ko wani alamomi ko wani malami, sai fasara sai hey, ka yi haƙuri, in girma kake so ai za a baka Zakzaki, in so kake a riƙa ma ziyara ai za a baka, ba sai kayo da dubara da wayo ba. Ka san shi shaidani haka yake, kuma sai kila mutane su ɗauka duk gaske ne, amma mun tsaya muka zube muka koma baya tarihi za ga duk ba annabi ne ko imami ne ko mujaddidi ne, duk sun yi fama da irin waɗannan masu ƙarya suna da ilimin. Kamar da nake cewa me ya jawo Muawiya ya jayayya da Amirul Mu'minin? Ai ƙarya hikima ce da hila da yaudara da kuma waje yana da ilimi, amma aka ce masa shine katibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko kamar da nake musu magana akan mata cewa sai da ya bibita matansa. Hadisi ne ba kawai annabi ya ce a karɓi rabin addini daga matarsa, rabin addini ba, ko ba haka aka ce ba? Annabi Muhammadu to shi din ne ya faɗa, kuma in shi din ne ya faɗa ma wannan zuruf ne yasa annabi ya faɗi wannan magana, in ta tabbata ya faɗa to ka auna ga me ya jawo ya faɗi wannan magana. Ko shi ma mabiyin matan ne sai abin da matarsa ta ce yake. To daɗa to yake ce mana ku tuna da wannan, ya ce kwanin ƙazakewa albasha tartakibuna luwat wa antum tubsiruna ay ta'lamuna fuhshan, ha Kun san cewa ba daidai ba ne, wasu iha da muninta na ɗaya kenan. Wata kaulin kuma ana cewa wa antum tubsiruna, ku rinƙa luwaɗi hamma wannan yana yi da wannan gaban wannan da wannan, ko a shiga hall ɗaya duk luwaɗi ake, wa'annan su yi da wa'annan, an jima wa'annan kuma su yi da wa'annan, kowa yana ganin kowa. Kamar yanzu in mutum yana hawa social media yana cin karo da irin ɓangarorin applications haka da wasu group groups da za ka gani na batsala, da za ka ga ana fasikanci, namiji ɗaya mata uku, ko mace ɗaya maza uku ko huɗu, wahum yubsiruna, suna ganin juna. To kaga ashe ba yanzu aka fara irin wannan abun ba, tsohuwar sunna ce, ko kuma sun karanta ne sun gani yanzu suke ɗabbaka wancan irin na 'yan daɗin. To Allah ka tsare mu daga sharrin zamani, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Ai a antum lata'tuna rijala shahwatan, yanzu ko tsakaninku da Allah kwanan ka zai kewa maza itiyani shahwatan, zakkewa ta biyan buƙata, min dunin nisa, ku bar mata, allati nisa'il lati khalaqahunna Allahu lakum, ku bar matan da Allah ya muku. Tsakaninku da Allah yana ya dace ku rinka zakewa mata da biyan bukatun da Allah ya muku mata, dan irin wannan biyan bukatun ku ƙyale mata. Wa kanat nisa'uhum tusahiqu isba'an li shahawatiha, ya zamo mata ana kore su ta wajen abin da ya shafi biyan bukatanta. Na ɗaya fusuƙan lahum ɗin nan, ma'ana suna ingije mata, ba sa amfani da matansu wajen biyan bukatunsu. Na ɗaya, ko kuma nisa'uhum tusaiqu, matansu suna bin wasu hanyoyi na dabaru na biyan bukatan kansu saboda ba sa samun mazaje. Hanyar lesbian ne, wasu ayyuka ne na abubuwa da ake kamar su yan da kaga ba su da wannan abubuwa da ake kamar yanzu da ake halitta wa mata gaban maza na sayarwa ko da sauran wasu abubuwa, ko maza a yi musu mata na to sahi kuɗin wannan su ma na wancan matan lokacin suna ɗaukan matakai a junansu ne ko da wani dabaru wanda zuwa su biya wa buƙatu a ƙashin kansu saboda mazansu ba sa amfani da su. Bal antum qaumun tajhaluna, ya ce ba haka ba, wallahi ku mutane da ba ku san me ya kamata ba. Kun gani ko? Ku qaumun tajhaluna ne. Yace mana ai taf'aluna af'alal juhali, kuna aikin jahilai, li jahlikum bi mawaqi'in ni'amillahi, saboda kun jahilci bigirai na ni'imomin Allah subhanahu wata'ala alaikum a gare ku. Idan ana yin abin da ya shafi ilwaɗi, ba abin da ake amfanuwa da shi in banda a kamu da cututtuka da ba su da adadi. Haka nan in aka yi in zina ce, ba abin da yake samuwa da sai dai a kamu da cututtuka marasa adadi. Lokacin da mutum ya inzali ko mace, ya zama duk ƙofofin jikin sannan sun buɗe, yardar Allah ce za ta shige shi ko me? Ina ya ta Allah tana tare da inzali na luwaɗi ko na zina ko na abin da ya shafi istimna'i da ake yi, wanda duk wannan shi ma kaga ya haramta, illa in ba wani garar mai tsananin gaske ba a shar'ance. An koma fiƙihu can da a gani muraji'ai sun ɗan yi maganganu akan irin wa'annan abin da zai jawo dalili da za a yi istimna'i haka. Misali, ko mutum da matarsa ta aure, dalilin da zai jawo ko in tana halin haila ko jinin biki, wasu hanyoyi da suke bi wajen biyan buƙata ba ta hanyar mu'amalar namiji da mace ba, kaga wannan wani laruri ne suke kawowa. To kaga duk su irin wa'annan ba su layin kaman inzali na zina na namiji da na mace ko inzali na luwaɗi. Wannan ƙofofin gashin lokacin da za su buɗe, to fushin Allah da la'antar Allah da su shaiɗanan aljanu da za su jajibo abubuwa duk sun samu hanyoyin da za su shiga jikin mutum. Shi yasa ga an kamu da masifaffe cutar da ba a san kanta ba, ba a san kanta ba, saboda ciwo ne na fushin Allah. To Allah madaukakin sarki ya tsare mu da wannan. Ka gani ko? To za ka ga ire-iren waɗannan abubuwa haka suna da haɗura. To fatan mu Allah ya kare mu daga shi. To wannan alal aƙalla shine inda za mu yada zango a cikin Qur'ani. Sai gobe za mu ji su wani amsa mutanen Lutu suka bashi da ya musu wannan kira. Ma'a salati ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa.